بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasinmu yau ci gaba ne da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan yini na 22 ga watan Rajab, hijira 1441, daidai da ranar 17 kenan ga watan uku, miladiya 2020. Muna ƙarshen Suratu Maryam. Za mu tashi wa ƙalu takhadha Rahman walada har zuwa in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abada. 93 kenan, aya 5. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. To zuwa nan aya 5 kenan ko? Sai mu haƙura da shi, sai mu maimaito da ruwaya ta biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. To ruwaya ta biyu kenan kamar yadda za a ji. Wa qalu takhadha, nan akwai wasu alif guda biyu, dukkansu ba a faɗarsu. Ba za ka ce wa qalu ittakhadha ba, sai dai wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Wannan kuma dukkan ruwayoyin babu wanda ya sha bamban a haka. Walada ana tsayawa da maddul iwad, ba za ka ce waladan ka tsaya ba, sai dai walada. Amma a rubuce waladan laqad ji'tum idan za ka wuce. Lafazin laqad ji'tum, ji'tum za mu ga akwai hamza, saboda haka wannan hamza muhaqqaqa ce har ga ruwayar Warshi. Shay'an idda, Warshi ya karanta shay'an idda tare da naƙal, sannan a yi mad ta iwad a ƙarshe wajen kalmar daɗin, amma iddan ne.
Sai takadu samawatu da jumhur suka karanta, an samu ruwayan Nafi da Imamul Kisa'i sun karanta ya kadu maimakon takadu. Ya kadu samawatu ya tafattarna, amma su jumhur takadu samawatu ya tafattarna, ko da akwai ruwayayyen fatirna ga Imamu Hamza. Minhu watan shaqqul ardu, yakan karantawar shi watan shaqqul ardu. Sannan wata khirrul jibalu hadda hadda da maddul iwad. Sai an da'au, an da'au, wannan hamza gabanta nuna sakina sai dal, ana ce ma wannan hukuncin ɗaurin ɓoye da Hausa, ma'ana ikhfa'i da Larabci. An da'au lirrahmani walada, an da'au lirrahmani walada, walada kamar na bayan shi shi ma. Wa ma yanbaghi, yanbaghi akwai iqlabi a nan, nunin sakina gabanta ba, za a canza nunin ɗin ta zama mimun, mimun ɗin kuma a ɓoye ta. Don haka iqlabi yakan zama kamar ikhfa'u shafawi. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, nun cikin ya ana ce mai idghami da gunna, idghamun naqis. An yattakhidha walada. Sai aya mu ta ƙarshe, in kullu, in kullu ikhfa man fi, shi ma nan man fi sama, fi sama ana ce ma wannan idghamu shamsiyya. Idghamu shamsiyya shine ka samu alif da lam gaban su akwai harafi mai shadda, ko da su haruffan 14 ne, amma ko baka riƙe sunayensu ba, da zaran ka ga shadda gaban alif da lam to sunan wannan alif da lam ash-shamsiyya. Amma in ka ga ba shadda to sunansu alƙamariya. Alamun na alƙamariya shine ka ga ɗauri a kan lamun ɗin. Alamun na ash-shamsiyya shine ka ga shadda a gaban lamun. Sannan kuma lamu shamsiyya hukuncin shi shigarwa idgham, amma lamul qamariya hukuncin shi bayyanawa izhar. Ana ce ma idghamun lamun shamsiyya idghamu shamsiyya, ana ce ma izharu lamun qamariya izharul qamariya, shine wal qamari wash shamsi. Kaji wannan ya hito, wancan ya shige. To nan gurin da aka ambata as-samawati idghamu shamsiyya akai, wal ardi izharul qamariyya. A ruwayar Warsh wal ardi yana yin naqalul harakata hamza zuwa sakin sahihi qablaha. Illa at, wannan maddul ja'iz ce. Sai ati ana ce ma wannan badal. Warsh yana yin ta da tsawo, saura suna takaitawa su ce atin rahmani, shi kawai sai ya ce atin rahmani da tsawo. Abadan akwai kalkala kan ba'un, sannan dan shi kuma ana ce mashi maddul iwad, shine a samu tanwini an tsaya a kansa a ƙarshen kalima, galibi da alif gaba in ba hamza ba ce. To wannan shine abin da ya sawwaka na iya lura da shi, amma ba mamaki ko wani ya ɗan hango wani abu da ban gani ba, ko kuma gyara ko ta'aliki ko kuma tambaya gare ku.
In an ce takadu da yakadu, wajen ma'ana akwai bambanci?
Na'am. Wajen ma'ana babu bambanci, illa iyaka wannan za ka iya ce ma yakadu Namiji, takadu mace. Kuma abin da ke akwai gaba, sammai, ka iya kiransu da sunan namiji, ka iya kiransu da sunan mace. To amma a tsarin zamirin, kamar za ka ce takadu samawatu ya tafattarna, sammai suna gabda, suna kusa da su tsage. Haka in ka ce ya kadu samawatu, sammai yana kusa da ya tsage. Saboda haka da kalmar takadu da ya kadu dukkan su fi'ili ne madi, fi'ili ne mudari'i wanda abin da ke gaban shi fa'ilin shi as-samawatu. Don haka fi'ilin kada yana daga cikin akhawatu kana. Saboda haka da ka ce ya kadu ko ta kadu, duk kusan babu bambanci a ma'ana, illa ɓangaren balaga za a ce ya kadu ana iya ɗaukar shi a matsayin kamar azzakar, takadu kuma kamar al'unsa. Amma ɓangaren abin da ya shafi ma'ana baya canza. Duka dai ana nuni ne zuwa ga cewa yayin da masu saɓan Allah suka danganta ma Allah ta'ala ɗa, to sammai ba sa jin abin da sauƙi, sammai ba sa samun abin cikin raha, yana kai su cikin yanayi na tashin hankali na ƙarshe, saboda bayan Allah ne an yi kuma magana da tafi kowace muni zuwa ga shi mahaliccinsu. Don haka kalmar yakadu ko takadu yakan zo duka da ma'anan duka guda biyun, amma dai babu bambancin fassara. Na tana ko yana. Akwai tambaya kan tambaya abin ga karantawa da muka ji? Ya tafattarna, akwai ruwaya yan fatirna wadda ba mu karanta da ita ba, ruwaya Imam Hamza. Kawai shi bambancin biyu, ya tafattarna akwai tashdidi, yan fatirna akwai takfifi. Wancan yana nuna yawaitar abin koyuwar abin da ƙarfi da tsanani, amma kuma mai takfifi yana nuna afkuwar abin amma babu siffa ta tsanani. To, kamar yana nuna kamar dai ɓangaren karatu, ina ga babu wata tambayar da ta gaba, ma iya tsallakawa zuwa ga ɓangaren fassara ko? To sai a tama ni dibawa shi ma. Allah ta'ala ya bayyana mana ayoyi na baya kuma a darasin da ya gabata a sati da ya wuce cewa kafirai sun riƙi wani Allah alloli a matsayin abin bauta. Wannan ya faru tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa Ƙuraishawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A manufarsu neman wani matsayi, neman wata madafa. Kuma ɗan adam haka ɗabi'arsa take, baya zama ba madafa, ko dai ta gaskiya ko ta ƙarya. Wani na cewa wai abin da ya sa mutanen Najeriya ke yawaita addini shine idan tsanani ya tsanani, to dole ka nemi da me za ka riƙo yanda za ka samu madogara ko malaɓa a gare shi. So amma ni abin da nake hararowa, wanda Allah ya ni'imta da addini baiwa ce ba ƙarama ba, kuma mara addini ba zai taɓa samun natsuwar da mai addini yake da shi ba. Saboda haka riƙonsu da wani Allah neman ɗaukaka ko buwaya ko madogara. Amma Allah ya ce wata rana na zuwa da za su yi baram-baram da su da wanda suka bauta mawa. Har ya zuwa sadda Allah ya ce a ƙiyama ba mai mallakar ceto sai wanda ya riƙe alkawari tsakanin shi da Allah tun duniya. Wannan alkawari malaman tafsiri sun fassara shi da kalmar shahada. Wasu suka fassara shi da cewa bayan musulunci salloli guda biyar, domin hadithi da ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus sala, alkawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah.
Man tarakaha faqad kafara, wata kuma ruwaya cewa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Wanda ya tozartar da ita, to sai ya zamanto ya zama hoto ne a musulunci, ko kuma kamar musuluncin shi hoto ne, ba tabbas ba ne. Wacce ruwaya kuma ta ce tozartar da ita ta nuna tozartar da duk sauran rukunan. To bayan wannan kashedi, sai Allah ta'ala yake ba mu labari a matsayin sake nana ta sharrin mushrikai. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Wannan waƙalu dangantawa ne, magana ce zuwa ga wanda suka yi ta. Waƙalu sun ce ittakhadha ar-rahmanu walada, Allah ya riƙi ɗa. Suwaye suka yi wannan magana? Da dama daga cikin masu bautar wani Allah sun yi wannan magana. Misali, a Nasara sun ce Annabi Isa Allah ya riƙe shi a ɗa. Larabawa sun ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Har a Suratun Nahli da Suratun Zukhruf Allah yake siffanta cewa suna danganta ma Allah ɗa mace, ɗiya mace, wanda ko su aka ce suna da ɗiya mace ba kasafai suke yin fara'a ba. Shine Allah ta'ala yake cewa ya za su danganta ma Allah ɗa, ɗan ma kuma ya zamanto mace. Saboda haka Larabawa sun faɗi cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Nasara sun ce Annabi Isa ɗa ne ga Allah. An ce Yahudu ma sun ce Uzairu ɗa ne ga Allah, kamar yadda Ƙur'ani ya hakaito a Suratu Tauba: wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah. To haka ma da mala'iku suka ce Larabawa, da Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, Allah sai ya ce wa ja'alu mala'ikatan ladhina hum ibadur rahmani inatha. Sun sanya mala'iku waɗanda su bayin Allah ne mai rahama, sai suka sa su inathan, a matsayin ‘ya'ya mata na Allah. So kun ga Larabawa sun ce almala'ikatan ladhina hum ibadur rahmani inathan. Sannan kuma Nasara sun ce Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Al-Ma'ida, suna cewa innamallahu Almasihu ibn Maryam, ba kowa ba ne Allah illa Masihu ɗan Maryam. To kowa daga cikin waɗannan ƙalu sun tattaru sun ce ittakhadha rahmanu walada, Allah mai rahma ya riƙe ɗa. Kenan ba magana ba ce ta ɓangare guda, magana ce ta Larabawa da ba su musulunta ba, ba dukansu ba, wasu ɓangare. Magana ce ta Yahudu, magana ce ta Nasara. So amma wannan magana, kamar yadda take a dukkan wani abu da aka faɗa aka danganta ma Allah mai muni a duniya, ba a faɗi wani magana ba da ta kai girma da haɗarin wannan jumla, cewa a danganta ma Allah ɗa. Don haka wannan kalami ne da ya fito daga bakin mushrikai da jahilai da kuma kangararru, su ne Yahudu. Don haka Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, ay qala ulaika al-kafiruna ittakhadha ar-rahmanu waladan, idh qalat ba'd al-qaba'il al-arabiyya al-mala'ikatu banatullah. Sashin Larabawa, ba duka ba, wasu ƙabilun Larabawa sun ce mala'iku 'ya'ya mata ne na Allah. Wa qalat al-yahudu Uzairun ibn Allah, su kuma Yahudu suka ce Uzairu. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, su kuma Nasara suka ce Masih. Kowanne danganta ma Allah ɗa da yake yana ganin kamar bai laifi ba. To mu kuma musulmi kamata ya idan abin ya faru gabanmu mu ji ba daɗi aƙalla, domin dai babu wanda ya isa ya hana ka jin ba daɗi a rai.
Babu wanda ya isa ya hana ka jin ba daɗi a rai. Babu wanda ya isa ya hana ka jin ba daɗi a rai. Me yasa na nanata wannan so uku? Domin mu gane abinda za mu bayyana a gaba. Allah na nuna ƙarfin imani, bai kamata ba a faɗi wannan babban laifi a gabanka ka ji ranka bai motsu ba. In dai da imani, to kamata ya ka ji ba daɗi aƙalla shi. Me yasa? Domin ƙila ka ce in na magana za a ce kowa na da 'yancin faɗan albarkacin bakinsa. In na magana za a ce kowa na da 'yancin zaɓa abin da zai yi na ibada, na addini, a ƙasa irin wadda ake ce ma secular state, Najeriya misali. To amma babu wanda zai ce laifi ne zuciyarka ta ji ba daɗi ko kuma ya hana maka ko wannan. Allah da hikimarsa, ‘yan uwana, mu gane, sai ya zamanto ba zai kama ka da laifin abin da ba za ka iya ba, amma wanda za ka iya in ba kai ba, to Allah zai kama ka da laifin shi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi. Wanda ya ji ana saban Allah ya sanya hannu ya hana, in bai da wannan damar ya sanya harshe ya hana, in bai da wannan damar ya kyamaci abin a rai, ya ji ba daɗi cewa Allah ake gaya ma haka. Me yasa nake ta nanata wannan? Dan galibinmu idan ya faru gabanmu ba ma jin komi a zuciyarmu. Yau da za a ce ma ɗan gidan sarauta ba ga gaji sarauta ba, to da yanzu hankali zai tashi. Yau da za a ce ma wanda yake da ilimi jahili, to da yanzu hankali zai tashi. Yau da za a kira mai kuɗi matsiyaci mara komai, da yanzu hankali zai tashi. Kenan akwai zuciyar muna da ita, tunda in an taɓo wurin da za mu yi zafin muna zafin. To amma me yasa in an danganta ma Allah ɗa ba ma jin komai a rai? Wannan shine abin da ya kamata duka darasin yau ya zagaya a kan shi, cewa duk mai imani ko ba zai iya ɗauka kowane mataki ba, to ƙaranci shine Allah ya kalli zuciyarka ya ga ba kai murna ba da jin wannan magana, ba kai farin ciki ba, abun bai ma daɗi ba. Shi kuma wannan abun bai ma daɗi ba ko baka haɗa huska ba, zuciyar Allah zai kalla. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah baya diban physical structure na jikinka, yana diban zukatan. Don haka nan gurin ina ana so a gaya mana kada halittun Allah waɗanda suke daskararru ba a sa masu hankali ba ko kuma motsi ba su zamanto sun fi ɗan adam a ɓangaren imani. Shi yasa Allah ya ce wa qalu takhadha rahmanu waladan, sun ce ma Allah na da ɗa. Sai Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, lallai ne kun zo da abu abin kyama. Iddan ai munkar azim, munkari babba shine iddan. Saboda haka Allah da ala ya kira wannan munkar, kuma mun ji hadisi ya ce man ra'a minkum munkar. Ra'a za ta ɗauki har sami'a, ra'a za ta ɗauki har alima, ra'a za ta ɗauki har shahada, ra'a za ta ɗauki man fu'ila amamahu. Ma'ana man ra'a minkum munkaran zai yi wanda ya gani, zai yi wanda ya ji, zai yi wanda aka yi gaban shi. Saboda haka nan a taitun bishe munkar azim, kun zo da abu mai muni kuma wanda ya yi girma a muni. To sai Allah ta'ala yake gwada yadda ake ganin masu imani ya kamata su kasance. Idan mumini bai motsa ba ko gezau an danganta ma Allah ɗaki lama ya dariya. Sai Allah ya ce takadu samawatu. Duk sadda aka faɗi wannan mummunan jumla danganta ma Allah ɗa, wanda shi ne mahaliccin komai, ya zai zamanto ya halitta abin da zai zama mashi ɗa? Kuma in kun kalla ƙarara za ku fahimci riƙon ɗa gazawa ne, Allah kuma baya da gazawa.
Riƙon ɗa na ƙasa ne, Allah kuma baya da na ƙasa. Riƙon ɗa aibi ne, Allah kuma baya da aibi. Me yasa? Saboda ko bai soyi ba, ɗan nan dole ya sa yi, kuma ko ya soyi zai iya bari saboda ɗan nan, amma Allah shi duk bai da wannan. Sannan galibi za ka ji ana ya samu ɗa ne don ya zama to yana da magaji. To Allah baya buƙatar haka, domin shi ne farko kuma komi zai ƙare ya wanzu. Saboda haka kai da ka ƙare kake neman wani ya gaje ka, shi Allah ba zai ƙare ba. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. To in ka fahimci wannan sai ka ga babu ta yadda za a ce Allah ya riƙi ɗa. Sannan ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ya za a ce Allah na da ɗa alhali bai riƙi mata ba? Wa ya san mata? Babu. Tun da kuwa haka ne, danganta ma Allah ɗa baya bai taso ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu tace lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haifar shi akai ba. Akan haka kuwa baya yiwuwa a danganta masa ɗa ta kowace huska. Kila wani ya ce, to ai in an lura abin da ke faruwa, shi Annabi Isa an haife shi ta wata huska wacce take mai kama da mu'ujiza, mai ban mamaki, kuma mala'ika aka aiko. Wannan ya sanya Nasara sai suke ganin su ce ɗan Allah ne kamar ya fi zama girmamawa. So amma Allah ta'ala ya ce a ƙur'ani, suratun Ala Imran, inna matsala Isa inda Allahi ka matsali Adam. Annabi Isa in ya ba da mamaki, to ai kamar Annabi Adam ne. Me yasa? Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya halicce shi daga ƙasa sannan ya ce ya zama, ya zama. Dan haka Allah komi yake son ya zama zai ce ya zama ne sai ya zama. To kaga Annabi Adam babu uba, babu uba ma. To kaga ta yaya Annabi Isa zai zamanto an danganta ma Allah shi, an kasa danganta Annabi Adam ga Allah? Gal alhali Allah ya ce duk ɗaya ne hanyar bayyanar da su a matsayin siffa ta ban mamaki wadda Allah yana yin abin da ya so. Dan haka takadu samawati ya tafattarna, ko ya kadu samawati ya tafattarna, sammai suna kusa da su tsage, ay ya tashaqqaqna, su kekkece, minhu, daga wannan zance, li qubuhi hadhal qawli wa su'ihi, domin munin wannan magana da kuma kasancewarta ta kai matuƙa wajen muzantawa a wurin Allah a ce ya rikida. To in sammai na kusa da su tsage saboda hushin abin da ya faru, to shi ɗan adam me yake kusa da yi? Dariya? Kamata ya shi ma ya ji hushi, shi ma ya ji ba daɗi. La'alla yanayin tsarin zamantakewa a ƙasa da haƙƙin maƙwabtaka da wanda ke faɗin haka ya sa ba za ka ɗau wani mataki ba, amma babu wani tsarin constitution da ya nuna ranka kada ya ɓaci ko kada ka ji ba daɗi a rai. Saboda haka hadithi cewa wanda ya kasa jin ba daɗi a rai bayan an yi irin wannan mummunar kalima, to kada ya ɗauka akwai sauran imani da ya wanzu a ransa, domin an ce laisa fi ma duna zalika mithqala khardalatin min iman, mithqala khardalin min iman, cewa wanda duk ya kasa kyamar, ya kasa jin ba daɗi a rai, to baya da sauran ko ƙwayar ƙasa na imani da ya rage. To kaga maganan mai haɗari ce. Saboda haka lallai ne in ji ban yadda ba, ban gamsu ba, ba daɗi, ko da kai ka faɗi don ba yadda zan da kai ne, amma ni dai ba haka nake jin daɗi ba, ba daɗi wannan magana. Liqubhi hadha alqawli, dan mummunin wannan zance, wa su'ihi, da kai shi matuƙa wajen muzantawa. Watan shaqqul ardu, ba sama kaɗai ke kamar da za ta kece ba, a'a, haƙƙa sai su ma takadu tanshaqqul ardu, ƙasai suna gabda, suna kamar za su kece, za su rududduge. Na uku, wata khirrul jibalu, duwatsu duk inda suke suna kamar ai takadu ta khirrul jibal, Su ma duwatsu suna kusa da, suna kamar za su ruguzo, haddan ruguzowa wadda za su faɗo akan wanda ya yi wannan, ko kuma su faɗo don nuna jimami da alhinin wannan magana. Ai tasqutu li'izami hadha alqawl li'annahu mughdibun lijabbari azza wa jalla, domin wannan magana tana fahusa ta Allah ta'ala. Duk sadda aka faɗa tana sanya hushin Allah. Walaula hilmuhu wa rahmatuhu lamassal kauni kullahu azabun alim. Ya ce ba don rahama da haƙurin Allah ba, husata shi da ake danganta masa ɗa, da ya darkake al'umma gaba ɗayansu da azaba a sadda aka faɗi haka. Amma sai wanda ya faɗi ma ka ga ya samu abinci mai rai da lafiya, ya ci, ya kwanta, ya bacci da munshari, babu ko ƙwanzale ko ƙwarzane da ya same shi. Wannan rahama da haƙuri ne na Allah. In bacin haka, yadda abin ke husata Allah, to da ya darkake duniya gaba ɗaya in an faɗi haka a gare shi. Don haka mun ji abubuwa uku waɗanda dukkansu ba ma ganin sun kai ɗan adam, amma dukkansu suna shiga cikin wannan hali wanda yake mafi tashin hankali a yayin da aka faɗi ma Allah ta'ala ɗa. Shi yasa ya ce an da auli rahmani walada. Duk wannan al'amari na guda ukun, sammai, ƙasai, duwatsu, suna shiga wannan hali ne an da auli rahmani walada, don sun kira ma Allah mai rahama ɗa, sun danganta ma Allah mai rahama ɗa, wanda kuma babu yadda za a yi inda hankali wannan magana ta fito daga bakin mai hankali a cikin yanayin hayyacinsa. Shi yasa Allah sai ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani ay yattakhidha walada. Kwata kwata bai dacewa ga mai rahama a ce ya riƙe ɗa. Me yasa bai dacewa? Saboda dalilan da na ambata, baya yiwuwa a ce ma Allah an danganta mashi ɗa. La yasluh, ba zai yiwu ba, wala yaliqu, kuma bai dace ba, bi jalalihi wa kamalihi walad, a yadda yake mabuwayi, a yadda yake kammalallen da babu tawaya ko na ƙasa ko aibi tare da shi, to babu yadda za a yi ta ko'ina kamalarsa ta bari a ce ya riƙe ɗa. Kamalarsa da buwayarsa da ɗaukakarsa da jabarutinsa ba zai yiwu ba su haɗu da riƙon ɗa. Don haka ta ko'ina ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Domin shi ɗa yana samuwa ne ta hanyar abin da ya shafi sha'awa. Ɗa yana samuwa ne ta hanyar abin da ya shafi zuwa namiji ga mace, wanda duk siffofin nan siffofi ne waɗanda suke ko ga ɗan adam da yadda zai ya zamanto ya rayu ba tare da wannan siffofi ba, to da sun zamanto siffofi ne na naƙasa. To akan haka Allah ba a danganta mai siffa ta tawaya ko ta naƙasa, saboda ɗan adam ya ma yi tarayya da dabbobi a irin wannan sha'awa. Don haka ne ya zamanto wani abu ne wanda Allah ne ya sanya shi a matsayin hikima domin ci gaba da yaɗuwar jinsin halitta. To kuwa Allah baya kama da halittunsa, shi ne ma ya samar da su daga babu. Ta yaya za a ce shi kuma ya riƙi waninsu a matsayin ɗa? To ina muka tsaya? Mun yi ta gaba? Allah ta'ala ya ce in kullu man fis samawati wal ardi, babu ko guda ɗaya daga cikin halittun sammai da ƙasai face. In kullu na nufin dukkan man fis samawati, waɗanda ke a sammai, wal ardi, da waɗanda ke raye a doron ƙasa na halittu kakaf, ƙwari, dabbobi, mutane, aljanu, mala'iku, komi da komai, lissafa iya lissafinka, gaba ɗayansu kakaf, babu wani wanda ya kai martabar da Babu wani wanda Allah zai riƙa a matsayin ɗa. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abada. Duk wanda ke sammai da ƙasai to ba kowa ba ne face in aka danganta shi ga Allah zai zo ne a matsayin bawa ne ga Allah. Wannan kuma ya nuna ƙaryar zancen kafirai jahilai masu danganta ma Allah ɗa. Domin babu wani halitta a sammai ko halitta a ƙasai da mala'ikun da Uzairun da Annabi Isan da aljanun da mutane gaba ɗayansu masu khudu'i ne gaba ga Allah. Shi yasa aya take faɗin mal masihu ibn Maryama illa rasul. Sannan layyastankifa masihu ay yakuna abdan lillah. Shi Masih bai taɓa nuna kyama ba a matsayin martabar bawa ga Allah, ba ɗa ba gare shi. Don haka da aljan da mutum baki ɗayansu masu tawadu'u ne, ƙanƙantattu ne gaba ga Allah, kuma ranar ƙiyama za ta ƙara bayyana a inda zai ce wa ya isa a yau, kowa ya tsit. Shi yasa Allah ya ce maliki yawmiddin. Allah shine mai mulki ranar tashin ƙiyama. Malamai suka ce ko yau Allah ne mai mulki, amma ai kaga ministan babban birnin tarayya zai ce nan ɓangaren shi ke da mulkin shi. Za ka samu ciyaman AMAC ya ce shi ma a ƙarƙashin nan yana da nan nashi ne. Duk area councils ɗin nan za ka ga suna da ciyamomi. Akwai masarautun gargajiya, akwai limaman masallatai, kowa yana da 'yar sarautar shi gwargwadon iya inda yake da ita. Amma ranar ƙiyama duk wannan za ta ɓace, inda Allah zai ce limanil mulkul yau, wa ke da milki a yau? Kowa zai tsit, Allah zai amsa ma kanshi da kanshi, lillahi alwahidil qahhar. Dan haka in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abada, duk wanda ke sammai da ƙasai gobe ƙiyama za su zo ne a matsayin bayi ƙanƙantattu wanda suke ba komi ba, ba kowa ba. Allah shine mamallakin komi da kowa, inna nahnu narithul arda wa man alaiha. To wanda kawai ya fahimci wannan siffa ta komi zai zo ma Allah a matsayin bawa, to ya ƙara ɓata, ya ƙara ganin lalacewar zancen danganta masa Allah ɗa. Idh kaifa yu'qalu ittikhadhuhu waladan, ta yadda ya za a ce wanda zai zo bawa kuma a ce Allah ya riƙe shi ɗa. Alwaladu yutlabu lil haja ilai, hasali ma ana neman ɗa ne domin buƙatar da ke akwai zuwa ga ɗa. Allah kuma bai da buƙata zuwa ga kowa. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghani. Ku ne mabukata, amma Allah shi ya wadata, baya buƙatar komi ga kowa, kuma kowa dole ya nema a wurin shi. Komi babu wanda ya mallaka sai mallakawar Allah, kuma shi kuma Allah bai neman komi ga kowa. Walganiyu an khalqihi, shi ya wadatu daga barin halittunsa gaba ɗaya. Idan ma hiya hajatuhu ila abdin min ibadihi, in ma har za a ce to me buƙatar shi da zai riƙe wani bawa daga bayinsa da ya bayyana mana a matsayin ɗa. Saboda haka lallai wannan zance ne da ɓatattu ke yi, zance ne da jahilai ke yi, zance ne da wanda suka ɗibge suke yi. Amma Allah ta'ala dalilai rututu na nuna babu yadda za a yi ta kowane yanayi dangantuwar Allah ta je zuwa, dangantuwar ɗa ta je zuwa ga Allah. So wannan su ne ayoyin da ina ga muka takaita a kansu ko? Na. Idan mun lura darussan da ke cikin wannan ayoyi, farko ko in ce ma dukan kacocan sun ƙare ne akan girman zunubin danganta ma Allah ɗa, ko kuma danganta ma Allah abokin tarayya. Kun san akan ce danganta ma Allah abokin tarayya shirka kenan. So danganta ma Allah ɗa kafirci ne, kuma bai gaza martaba ko darajar shirka ba.
Saboda haka kada wani ya ɗauka danganta ma Allah ɗaya fi ɗan sauƙi-sauƙi akan danganta ma Allah abokin tarayya. Duka maganganun guda biyu sun yi muni, Allah ya yi raddi mai ƙarfi a kansu. Haka ayoyi sun bayyana cewa dukkan halittun Allah, komin girmansu da komin ƙanƙantarsu, babu ko ɗaya daga cikinsu da za a iya danganta ma Allah illa danganan bawa da Ubangijinsa. Wani zai ce, to in ba abin da za a danganta ma Allah, yanzu ba mun ji ba ana cewa taguwar Allah, ba mun ji ana ce ma Ka'aba ɗakin Allah ba, to kuma me kenan wannan? Wannan danganan bai hidda su ba a matsayin bayi. Danganta Ka'aba da Allah, danganta taguwa ga Allah, ba dangane ba ne ba irin wanda yake a danganta ma abokin halitta irinsu. Shi ga Allah su ɗin ne aka girmama kaɗai, amma ba don buƙatar su gare shi, ba don buƙatar shi gare su ba. In an ce Ka'aba ɗakin Allah, ai dukkan masallatai an kira su wa annal masajida lillah. Saboda haka duk masallatai su ma fada Allah ne. Haka in an ce taguwar naqatu Salih, an kira ta naqatullah, to duk tagoyin duniya su ma naqatullahi ne, tagoyin Allah ne. Amma wannan da aka ware aka kira ta taguwar Allah, irin yanayin yadda Allah ya fidda ta daga dutse, ba taguwa ba ce ba da za ka iya cewa an gasar da mahaifiyarta ta haife ta taguwa ta girma har ta tashi. A'a, ta hita ne ta hanya mai ban mamaki, ta yadda suka nuna ba Annabi Salih cewa ga wani dutse nan ɗub ta ko'ina ba ruwa na hita jikin shi, bai da wata ƙofa, kurman dutse. In ka isa roƙi Ubangijin naka ya fidda mana taguwa a jiki. Suna kallo ta hita. Kuma da Allah ya tashi sai ya ce masu wa ƙala lahum rasulullah naqatallah. Manzon na Allah sai ya ce masu wannan taguwar da kuka gani fa taguwar Allah ce. Me ma'anan taguwar Allah ce? Danganta ta ga Allah ma'ana taguwa ce mai martaba da Allah ya ba kulawa ta musamman. Ba wai taguwar Allah ba a matsayin cewa ya ware ma kanshi wannan saɓanin sauran. Saboda haka da ce ma Annabi Isa Ruhullah, da ce ma mala'ika Jibril Ruhullah ko Ruhul Qudusi, da ce ma taguwa ta Annabi Salih Naqatullah, da ce ma Ka'aba Baitullah, dukka wannan danganin ana ce mai nisbatu sharafin. Girmama su yasa aka faɗi masu haka, ba dan Allah na da alaƙa da su ba. Kawo misali, a zo nan gurin sai a ce maka ai wannan da ka gani cikin ma'aikatan bila ne. To sai ka ƙara mai kallo saɓanin kallon da kai mai na farko, don kaji ya fito daga babban gida. Ba wai cewa misali ba dan yana ma'aikacin bila tashi yake sama da fuka-fukai, a'a, mutum ne kama kowa. Kaka ɗauka kaza ne, kila ma in an kai komo sai ya yi sha'awan ka hiye da kai yadda kake hangen dalaba shiga birni ba, don wani lokaci wani sha'awa kake mashi shi ma yana sha'awarka. So haka nan da za a ce maka misali kamar wannan motan a cikin bila take, sai ka ɗauka kamar wata mota ce wadda za ta sha bamban da sauran motoci. Kenan wannan nisba ce ta me? Ta sharaf. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka kada wani ya ji an ce naqatullah, baitullah, ruhullah, ya sanya ma zuciyar shi ɗarsawar wani abu ne Allah ya riƙa na daban, ya danganta shi ga kanshi saboda wata alaƙa ta buƙata.
Allah bai da alaƙa ta buƙata ga komi da kowa. Komi yana da buƙata ga Allah, Allah kuwa bai buƙata ga kowa, bai buƙata ga komi. Yadda ya ce wa huwa yut'imu wa la yut'am, Allah ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Kuma ya ce antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghani. Ku ne mabukata zuwa ga Allah, Allah ya wadatu daga barin kowa da komai. Shi yasa Yahudu da suka ji Allah na man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Sai suka ce nahnu inna Allah faqirun wa nahnu agniya. Suka ce ab, to Allah ma ashe mabukaci ne, mu ne wanda muke abin ga tun daga shi ya zo yana nema wurinmu. Allah ya ce laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji masu faɗan nan cewa Allah matalauci ne, su ne mawadata. To duk wannan lalacewa ƙwarwa ce ke sanyawa in ka ji wannan kalimai ko wannan jumlar ka fara tunanin Allah buƙata ta sa ya faɗa haka. In ya ce ka bai wa Allah rance, an siffanta rancen ne don a gyara masa kwaskwarima, a karrama rancen, sai aka ɗauka ka bai wa Allah. Amma ka kalla ka ga da ka ɗauka wa ka ba, me alaƙa Allah da abin da ka ba? Wannan zai sanya ka lura da cewa kenan da aka ce ka bai wa Allah rance, an girmama maganan ne, amma ba don Allah na buƙata ba. Ya ce ma addinin nan nashi da za ku kyamace shi, ku nisance shi, ku yi ko in kula da shi, sai ya kawo masu ririta addinin su kai shi inda yake son a kai shi, ku kuma ku zamanto hannu alaikum, ba ku ga can ba ku ga nan, ku kuka rasa. Saboda haka yayin da ka ji an cewa zai baiwa Allah rance, kaka ɗauka cewa buƙata ce ta sa Allah ya ce haka. Ko ababen da muke gani yanzu na addini, a ce wani ka taimaka ma Allah ka gina mai masallaci, to kaka ɗauka a wannan ma'anan cewa rashi ne ya sanya. Allah baya buƙata haka. Inda da buƙata sai ya saukar da masallacin ma daga sama. Amma me yasa? Saboda ya nuna maka al'amuran tsarin rayuwar addini, ya sanya abin ne ku yi don ku ɗau riba abin da kuka yi gobe kiyama. Ina fata mun fahimci wannan bayani. Saboda haka danganta ma Allah wani abu, kowane irin abu ne, to dangane ne na shi abin aka ɗaukaka, ba wai Allah ke buƙatar shi ba. Girmama Ka'aba ne a ce mata ɗakin Allah, girmama Naqatu Salih ne a ce mata taguwar Allah, girmama Annabi Isa ne a ce mashi Ruhullah, girmama mala'ika Jibrilu ne a ce mashi Ruhullah ko Ruhul Qudusi, amma ba don buƙatar Allah ga wata hidima tasu ba. Ko kai da aka ce maka bawan Allah, ba wai Allah ya riƙi bayi ba ne yadda ni in na riƙi bawa, kai in ka riƙi bawa, ko bawan gida ne hidima kake so ya maka. Mu duka bayan Allah ne, amma bai buƙatar komai ga kowa. In mun yi kanmu muka mawa, in mun ƙiya mu muka rasa. Man amila salihan fali nafsihi, wanda ya nagari to dan kansa, wa man asa'a fa alaiha, wanda kuma ya munanta kan shi ya mawa. Allahu alam. Akwai tambaya ko mu rufe da du'a'i?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallahu, samu kansa taron musulmai da Krista.
Na'am. Eh.
Sai aka ba da damar farko Krista ya addu'a. Sai jaddada yarda ga Allah. Aka zo kai musulmi za ka gabatar da addu'a, sai ka karanto Qul huwallahu ahad, ka jaddada cewa Allah ɗaya ne. Ka karanto shi a cikin Arabi, ka zo kuma kai fassararsa a Turanci.
Yayi.
Su wanda suka yi addu'an su ma sun ci fassarar naka.
Eh.
Hakan yayi malam?
Wannan shi ya kamata, kuma zai zama raddi ne a nan take. Sannan in yana da shakka ya je ya bincika, ba magana ka bace ba, haka ta zo a ƙur'aninka. Saboda haka haka ya kamata, kuma ba tonon faɗa ba ne.
Mai da martani ne a daidai lokaci guda, kuma an san addu'a kai, ba cewa kai ba ku da kuka ce kaza ƙarya kuke yi. Ni na karanto ne, kuma kun karanto, kun faɗa abin da kuka yi imani da shi, ni ma na faɗi wanda na yi imani da shi. Saboda haka lakum dinukum waliya dini, kowa ya riƙe nashi. Ina ganin in ba su zama abin gaba, addu'a ya kamata ta ɗau wannan salon, domin kama ka ɗauraya abin da aka faɗi ne a nan take ba tare da ɗaukar wani lokaci ba. Allahu alam. Na'am.
Yana ganin haka ɗin ma cancanci a
Shi ne shi ya kamata suna faɗa ka kuma ka mai da martani. Amma tsiyar da suke mana sai su ce mu mu fara addu'a. To in kai ka fara, to sai ya zamanto su suka rufe, sai su faɗaɗa, sai ya zanta su aka tashi da ita. To amma in su suka fara gabatar da nasu, sai kai kuma ka zo sai ka share shi da naka, sai a yi final conclusion da abin da ka faɗa shi ne ƙarshe. Allahu alam. Shikenan. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون وسيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا يا رب العالمين، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما وهدى ونورا ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما نافعا كثيرا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والكورونا يا رب العالمين، وابعدها عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف من أصيب بهذا المرض الفتاك يا أرحم الراحمين، وأنقذهم من بين كيد الكائدين يا سالمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.